Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin wushi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa masu sauraron wannan darasi namu na Annabi Rahma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wannan gidan talabijin mai tarin albarka Wisal Hausa TV, muna sallamar musulunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da bayanan da muke yi dangane da yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a darasinmu wanda ya gabata, idan ba a manta ba, mun yi bayani dangane da yaƙin da annabi ya tafi a shekara ta 6 bayan hijira ta ɓangaren da ake kira Almuraisi ko kuma unguwar wato Banil Mustaliq. Shi yasa ake kiran wannan yaƙi da ainihin gazwatu Banil Mustaliq, wato yaƙin Banil Mustaliq ko kuma yaƙin Almuraisi. Wannan yaƙi da annabi ya tafi a shekara ta 6 bayan hijira, kamar yadda muka gabatar, annabi ya je ya samu galaba akan waɗannan mutane, sa'an nan kuma ya karyo kwana zai dawo. Akwai wani abin da ya faru a hanya a wajen ɗiba ruwa tsakanin wani mutumin Madina da wani muhajiri, wato mutumin Makka, har abin ya kasance kowane ɓangare wato ya kira 'yan uwansa suka zo za su kaure da faɗa. Maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce wannan da'awar jahiliya ce, ina tsakanin ku za ku yi da'awan jahiliya, za ku yi kira na ɓangaranci, za ku yi ainihin faɗa saboda ƙabilanci, saboda haka da uha fa innaha muntina. Ya ce ku bar wannan al'amari, wannan abu ne abin kyama, bai kamata a ce musulmin da suka zo suka haɗu daga ƙabilu daban-daban da ɓangarori daban-daban da ƙasashe daban-daban Su zo su rinka warewa ko suna faɗa a dalilin ƙabilanci da kuma ɓangaranci ba. To amma kuma sai aka samu shugaban munafikai Abdullahi bin Ubay bin Salul, ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, sai ya faɗi wata magana wanda take bata dace ba. Shine ya ce la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Lalle idan mun dawo birnin Madina, to sai 'yan gari sun fitar da baƙi, ko kuma sai masu ainihin mulki sun fitar da makaskanta, ko masu daraja sai sun fitar da makaskanta. Kuma wannan magana da ya faɗa magana ce wanda yake take da muni ƙwarai da gaske. Don bayanin manufan wannan magana ko abin da yake nufi da wannan magana, su 'yan garin Madina, asali 'yan garin Madina za su fitar da baƙi, su ne manzon Allah da sahabbansa waɗanda suka yi hijira daga ɓangarori daban-daban suka tattaru a ainihin birnin Madina domin aiwatar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan magana da ya faɗa, ya faɗa ne a gaban wani yaro, shi kuma yaron ya je faɗi wa baffansa, shi kuma baffansa ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To amma kuma manzon Allah sai shiriritar da magana lokacin da suka haɗu da Usaid bin Hudayr, ɗaya daga cikin shugabannin birnin Madina, sai manzon Allah ya faɗa masa abin da ya faru, cewa ai an ce kaza da kaza da kaza, cewa la irjana ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Ya faɗa masa wannan magana, kuma Usaid bin Hudayr ya ba da haƙuri, ya ainihin sassauta wannan al'amari. Amma kafin a je ko ina, bayan sun yi tafiya na ainihin wuni da dare da kuma safe, sai ya kasance wannan magana ta yaɗu gaba ɗaya. Shi kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, yana ta ainihin rantse-rantse, yana rantsuwa da Allah, yana ce shi bai faɗi wannan magana ba. Aka kira yaron da aka ce ya ji wannan magana ya faɗa wa babbansa, shine Zaid bin Arqam. Aka zo aka tambaye shi, ya ce tabbas ya ji Ubay bin Salul, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya faɗi wannan magana cewa la irjana ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Lallai shi ya ji ya faɗi wannan magana. Shi kuma Abdullahi bin Ubay bin Salul, wato a matsayinsa na babban mutum, ya yi ta rantse-rantse bai faɗi wannan magana ba. Saboda haka sai manzo Allah ya karɓi maganansa, yaro kuma yan uwansa suka yi ta tsangwamansa cewa abin da ya ba daidai ba ne, bai ji magana da kyau ba, ko kuma ya ɗauko maganan da yake ba haka take ba. Sai kuma yaro ya shiga damuwa, ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da shi. A ƙarshe dai, kamar yadda muka yi bayani, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da ayoyi masu zafi waɗanda yake ba su da daɗi a cikin sura da ake kiranta Suratul Munafiqun, wato sura ta ainihin munafikai, wanda a ciki Allah ta'ala ya ambaci sifofin munafikai. Kamar yadda muka fara yin bayani, ta fara ne da ƙaryata shaidan da munafikai suka yi, tunda sun ce sun shaida annabi manzon Allah ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, Allah shi kuma yana shaida cewa su ɗin nan wallahi maƙaryata ne. Saboda haka sun faɗi kalmar shahada ne da baki, alhali na zuciya ko na ciki yana ciki, abin da ke cikin zuciya kafirci ne saɓanin haka. Shi yasa Allah ta'ala ya karyata su. Idza ja'aka almunafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Sa'annan kuma halin da suka ɗauka ko ɗabi'an da suka ɗauka na ainihin rantse-rantse da yawan rantse-rantse da yawan ƙaryata zance, sun faɗi magana amma kuma su zo su ƙaryata su ce ba su faɗa ba. Nan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana daga cikin halinsu, wato abin da yake ƙarya ce amma kuma sai su yi rantsuwa a kai. Ittakazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah innahum sa'a ma kanu ya'malun. Sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce saboda sun yi imani ne a bayyane, sun kuma ɓoye kafirci a cikin zuciyarsu. Zalika bi annahum amanu thumma kafaru fatubiya ala qulubihim fahum la yafqahun. Allah ta'ala ya ce waɗannan ba za su fahimta ba. To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci cewa in aka ce su zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nema musu gafara saboda kurakuran da suka yi, su zo su nemi yafiya a wajen annabi, sai su ce a su ba ruwansu, ba za su nemi yafiya ba. Ko da yake an ce Abdullahi bin Ubay bin Salul da ya faɗi wannan magana, daga baya da aka gane cewa ƙarya yake, ya faɗi magana kuma ya zo ya yi rantsuwa akan ƙarya, suka ce ka je wajen annabi mana ka ainihin nemi ya yafe maka.
Kuma ya nema maka gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce shi ba ruwansa, kamar yadda Allah ya ce lawwau ala, wato lawwau ru'usahum, sai su ainihin juyar da kansu, ba ma za su saurari maganan da ake faɗa musu ba, sai su juya baya suna masu girman kai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum inna Allah la yahdi al-qawma al-fasiqin. Lalle ka nema musu gafara ne ko baka nema musu gafara ba, waɗannan tantagarun munafikai ne, sun bayyana musulunci ne suka ɓoye kafirci. Saboda haka ko ka nema musu gafara ko baka nema musu gafara ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai gafarta musu ba. To sai kuma Allah ta'ala ya fallasa shugaban munafikai, shi da ya zo yake ta rantse-rantse a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa bai fali abu kaza ba, bai fali abu kaza ba. Sai Allah ta'ala ya ba da labari har da maganan ma da bata fito fili ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin wannan sura. Saboda haka mai Allah ya ce? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce su ne suke cewa humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Su ne suke faɗin wannan magana. Me suke faɗa kenan? Suna cewa la tunfiqu ala man inda rasulillah, ko masu taimako, masu ciyarwa saboda ɗaukaka addinin Allah, masu agazawa marasa galiho, waɗanda suke ba da abinci, kada ku kuskura ku ciyar da mutanen da suka taru a wajen manzon Allah, waɗanda suka taru a wajen Annabi Muhammad. Munafikai ne suke faɗin wannan magana. Bi ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ya samu wajen zama, ya gina masallacinsa, ya gina ɗakunan matansa, sannan kuma ya fara aza harsasai na ainihin karantarwar musulunci. To mutane sun kasance suna zuwa daga wurare daban-daban suna zama a wajen Annabi. Kamar yadda muka yi bayani a baya, maza Allah sai da yi rumfa ta musamman a cikin masallacinsa wanda aka ware ma ahlus suffa, wanda suka zo ba su da masauki ko ba su da mata ko ba su samu gidajen da za su zauna ba, to suna nan suna zaune a cikin rumfan masallacin Annabi a can ƙarshe. Su ne zuwa wajen jihadi, su ne zuwa ainihin ɗaukan karantar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake bayarwa. Sa'annan su ne zuwa wajen sariya ko kuma Boaz wanda manzon Allah yake turawa na rundunoni daban-daban wanda shi bai je ba. Saboda haka shi yasa munafikai sai suna cewa kada a ciyar da su, idan ba a ciyar da su ba za su watse, idan ba a taimake su ba za su watse, idan ba a agaza musu ba za su watse. Alhali a ka'idan musulunci akwai taimakekeniya, a ka'idan musulunci akwai ainihin infaki, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ciyar ko ku bayar, anfiqu mimma razaqnakum, ku bayar daga abin da muka azurta ku. A wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwadaitar da cewa a ba da taimako, a ciyar da bayin Allah tun kafin mutuwa ta zo ta ɗauki mutum. A wata aya ya ce tun kafin ranar alkiyama ta zo, min qabli an yati yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Saboda haka ayoyi da dama waɗanda suka kwadaitar da musulmi, suka kwadaitar da mutane bisa su taimaka wa 'yan uwansu. Duk wanda ka ciyar da shi ko duk wanda aka ciyar da shi, to duk wanda ya ciyar da shi yana da lada kusan ɗorin ɗororo. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi ladan ciyarwa, lada mai yawa, wanda ƙarshe sakamakonsa gidan aljanna ne, kamar yadda manzo Allah ya yi ta ambatawa a cikin hadisai masu yawa. Saboda haka a nan munafikai suna kira ga mutane masu rauni, ga mutanen da ba sa da ƙarfin imani, ga mutanen da suke taimako, cewa su bar taimaka wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, su bar ciyar da su abinci, su bar agaza musu ta kowace irin hanya, hatta yanfaddu, har sai sun watse gaba ɗaya. Domin saboda in babu abinci akwai yunwa, to ai babu maganan zama. Idan babu tallafawa a ɓangarorin rayuwa daban-daban, ai dole su watse daga majalisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba mamaki ma dole su watse su bar birnin Madina, su je inda za su samu abinci ko inda za su samu abin masarufi. To manufan ainihin munafikai kenan. Wannan magana da suka faɗe ta kuwa, ko da suke faɗanta wa junansu, suna faɗa ne a tsakaninsu, maganan bata fito fili ba. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya fitar da ita fili a cikin wannan aya. Hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Saboda haka suna cewa kada ku ciyar da waɗanda suke wajen Annabi.
Ko kada ku tallafa ma waɗanda suke wajen annabi har sai sun watse, mu ga yaya zai yi, mu ga yaya addinin zai kasance, tunda daman manufansu ba ci gaban addinin ba ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka faɗa musu, ka ce musu lallai khaza'inu samawati wal ardi, wato taskoki na sammai da ƙasai, to na Allah ne shi kadai. Kuma Allah yarzuqu man yasha, shi yake azurta wanda ya ga dama. Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake bayarwa kuma shi ne yake dunkulewa. Ay yabsutu, wato yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah shine mai shimfiɗa arziki ma wanda ya ga dama a lokacin da yake so, kuma Allah shi yake naɗe arziki ga barin wanda ya ga dama a lokacin da yake so. Ba wani ne yake tsara masa ba, ba wani ne yake sa shi ya haka ba. To don haka idan ma waɗancan sun bar taimakawa, to Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne. Saboda haka in ya ga dama da hanyoyi daban-daban zai azurta waɗannan mutane. Shi yasa a wata aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi kira cewa a taimaka, a fitar da dukiya, a yi taimakekeniya saboda Allah, sai kuma Allah ta'ala ya ce to ya ga waɗansu ba sa wannan yunƙuri ɗin, ba su ɗauki wannan yunƙuri da muhimmanci ba, ba su ɗauki wannan magana da muhimmanci ba. Sai Allah ta'ala ya ce to ai ku ne fakirai, Allah kan mawadaci ne. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ghani wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allah ta'ala ya ce ha antum haula, ga ku waɗannan mutane bayin Allah, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku domin ku bayar da dukiyoyinku saboda ci gaban addinin Allah. Fa minkum man yabkhal, amma a cikin ku akwai wanda yake rowa. Lalle waɗansu suna rowa, ba sa bayarwa daga arzikin da Allah ya ba su, wanda ba dabaran su ce ta ba su wannan arziki ba, ba wayon su ne ya ba su wannan arziki ba, ba hikimar su ce ta ba su wannan arziki ba, ba kuma ilimin su ne ya ba su wannan arziki ba, balle ƙarfin su ko lafiyan su ba su suka ba su wannan arziki ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya ba su. Sai kuma ya ce su dan ba da wani abu daga ciki ma marasa galihu ko masu buƙata. Amma fa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi, duk wanda ya rowa to yana yi ne saboda karan kansa, bi ma'ana mummunan sakamakon zai faɗi a kansa ne kawai. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mutum ya ciyar, idan ya ciyar zai ba shi lada, ko ya tufatar, idan ya tufatar zai ba shi lada, ko ya ba da kyauta, idan ya ba da kyauta Allah zai ba shi lada, ko ya yi sadaka, idan ya yi sadaka Allah ta'ala zai ba shi lada, ko ya ba da tallafi, idan ya yi agaji Allah zai ba shi lada. Kuma duk wanda Allah ya ba shi lada, to abin da yake nema ranar tashin alkiyama a biya shi da gidan aljanna, wato ladan sannan ya yi masa jagoranci zuwa gidan aljanna. Saboda haka duk wanda ya rowa ya yi wa kansa ne. Duk wanda Allah ya bashi wadata ko ya bashi dama ya yi rowa da abin da ke hannunsa, to ya yi wa kansa ne, domin shi ne ba zai samu lada mai yawa a wajen Allah ba. Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi wallahu al-ganiyyu. Ku sani Allah shine mawadacin nan wanda baya bukatan komai a wajen, wato a wajen wani, baya bukatan komai a wajen kowa. Kuma Allahu samad shine ma ake buƙata a wajensa, wanda kowa yake buƙata a wajensa. A wata aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'aluhu man fi samawati wal ard kullu yawmin huwa fi sha'an fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Lalle kowa roƙon Allah yake yi, kowa yana nema a wajen Allah, shine Allahu samad. To wallahu al-ganiyyu, ka faɗa musu Allah mawadaci ne, baya buƙata a wajen kowa. Wa antumul fuqara, ku ne fakirai mabukata a wajen Allah, ku ne waɗanda yake baku da komai. Saboda haka ku munafikai da kuke cewa kada a ciyar, kada waɗansu su ciyar, Allah Tabaraka wa ta'ala ba shi ake ciyar da shi ba, Allah ta'ala ba shi ake ciyar da shi ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin wata aya, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah ta'ala ya ce ban halicci mutum da aljanna sai don su bauta mini. Ma uridu minhum min rizqin, bana nufin wani arziki da gare su, bana bukatan wani arziki da gare su, kowane iri ne, tufatarwa ne, ciyarwa ne, shayarwa ne, ba da wajen zama ne, kula da lafiya ne, ko wani abu makamancin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, ni bana bukatan wani abu da gare su.
Wa ma uridu an yut'imun, sannan kuma bana nufin su ciyar da ni, bana bukatan a ciyar da ni. Inna Allaha huwa ar-razzaq, lalle Allah shine mai azurta wannan, mai yawan azurta wannan, kuma zul quwwatil matin, lalle Allah shine ma'abocin ƙarfi mai tsanani. Saboda haka Allah shine mawadaci, wallahu al-ganiyyu, Allah shine mawadatin nan, wa antumul fuqara, ku ne ainihin talakawa. Wa in tastabdil, kuma wato idan har kuka ƙi taimakon addinin Allah, wallahu al-ganiyyu wa antumul fuqara, wa in tatawallaw, idan kun juya baya, to yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai canza waɗansu mutane koma bayan ku. Tunda dama ai ganin damansa ne ya halicci mutane a bayan ƙasa, ganin daman Allah ne ya halicci aljanu, ganin daman Allah ne ya halicci mala'iku, ganin daman Allah ne ya halicci dabbobi da bishiyoyi. Idan ya ga dama duk sai ya share su gaba ɗaya, ya canza da waɗansu halittu daban. To balle marowata wanda Allah ya ba su dukiya, mawadata marowata suka ki taimako, suka ki ainihin agazawa, to Allah ta'ala sai ya canza, ya stabdil qauman gairakum summa la yakunu amsalakum. Sa'annan ba za su kasance misalan ku ba, ba za su kasance irin ku ba, mawadata masu rowa ba za su yi haka ba. To ashe waɗannan munafikai ba su saurari wannan aya ba ne, ko kuma sun manta ne, ko kuma munafincin ne ya yi tsanani, shi yasa suka faɗi wannan magana. Suka ce la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. To ka faɗa musu, walillahi khaza'inu samawati wal ard walakinnal munafiqina la yafqahun. Lalle Allah shi yake da taskokin sammai da ƙasai, kuma yana bayarwa yadda ya ga dama. Saha'ul laili wan nahar, Allah mai yawan kyauta ne cikin dare, Allah mai yawan kyauta ne a cikin wuni, 24 hours, awa 24, wato dare da wuni, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yawan kyauta ne. Saboda haka baya buƙata a wajen ku, sai dai ya ce ku taimaka wa 'yan uwanku bayan Allah ne, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka muku, ya ba ku lada, ya ba ku gidan aljanna a dalilin haka. To ka sanar da su, walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun. Sai dai waɗannan munafikai ba su fahimta ne. To wannan ma mummunar kalma ce wanda munafikai suka faɗa, saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya fallasa su. Ko musulmi idan ba ku san suna faɗin wannan magana ba, to yanzu kan ku sani. Sa'an nan kuma har yanzu munafikan nan su ne suka ce la irja'na ila al-madina, idan mun koma birnin Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azalla, lalle mabuwayi ko masu buwaya za su fitar da makaskanta, lalle yan gari za su fitar da baƙi. Exactly maganan da Abdullahi bin Ubay bin Salul ya faɗa shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya hikaici maganan sai ambata mana a cikin Alkur'ani. Lalle ya faɗi wannan magana. To ka faɗa musu, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. To a mayar masa da martani, a sanar da shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake da buwaya. Walillahi al-izzatu jami'a, lalle buwaya gaba ɗaya ta Allah ne subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda ya ce qul illahumma malikal mulk tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah ta'ala shi yake da mulki, shine yake ba da mulki ma wanda ya ga dama, ya ƙwace mulki daga hannun wanda ya ga dama, ya ɗaukaka wanda ya ga dama, ya ƙasƙanta da wanda ya ga dama. Saboda haka al'izzatu lillahi jami'an, buwaya tana ga Allah shi kaɗansa, kuma gaba ɗayanta buwaya tana wajen Allah. Idan ka ga wani yana iko ko yana ɗan wani abu, to wani abu aka gutsura masa, ɗan wani abu ne aka gutsura masa, wata rana za ka neme shi ka rasa, sai ga shi ma wani ya zo ya taka shi. To dama haka duniya take. Shi yasa aka ce buwaya ta Allah ce, sannan wali rasuli, kuma buwaya ta manzon Allah ce, domin saboda Allah ta'ala shi ya turo annabinsa, ya turo zaɓaɓɓensa, ya turo manzonsa da ainihin dokokinsa da ko littafinsa. Kowane irin littafi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da kowane annabi ko kuma kowane manzo. To ya ɗora shi a hanyar samun buwaya duniya da lahira. Wace irin buwaya? Shine Allah zai ba shi ɗaukaka da martaba da ainihin mutunci, saboda ya kiyaye dokokin Allah. Allah zai kare ki da ainihin kariya iri daban-daban.
Bayan wannan kuma ranar tashin alkiyama zai samu gidan aljanna. To duk wanda ya shiga gidan aljanna, to ai ya riga ya ƙure wa buwaya. Saboda haka buwaya ta Allah ce, kuma yana ba da ita ga ainihin manzonsa, sannan yana ba da ita ga bayin Allah muminai waɗanda suka yi imani da manzannin Allah da annabawan Allah. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to a faɗa musu, a faɗa wasu Abdullahi bin Ubay bin Salul da shi da mutanensa munafikai da masu irin wannan ra'ayi ko masu irin wannan manufa. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Lallai buwaya tana ga Allah, kuma tana ga manzonsa, kuma tana ga ainihin bayin Allah mu'minai. Walakin almunafiqina la ya'lamun. Sai dai ainihin munafikai ba su ainihin san wannan ba, ba su san da haka ba. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa Abdullahi bin Ubay bin Salul lalle ya faɗi wannan magana, gashi Allah ta'ala ya fallasa shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya karanta waɗannan ayoyi wa sahabbai, aka ce Umar ɗan Khattab sai ya ce wa annabi, ka bani dama in je in fille kan wannan munafiki tun kafin ma mu ƙarasa birnin Madina, ka bani dama kawai. Sai maza Allah ya ce a'a, ya ce da'ahu, ya ce ƙyale ki. Dalilin da ya sa ba zan baka dama ka je ka fille kansa ba, saboda kada mutane su ta yaya ta labari, su ta watsa ainihin labari, suna cewa wato inna Muhammadan yaqtulu ashaba, cewa Muhammadu ai yana kashe mutanensa. Su ba za su bambanta tsakanin munafikai da muminai ba, ba za su bambanta tsakanin sahabbai, wato tsakanin ainihin sahabban annabi na gaskiya da irin waɗannan munafikai ba. Saboda haka duk wanda ya yi munafinci aka kama shi aka kashe shi, to lalle zai yi mummunan siginal ne hakan, bi ma'ana labari, mummunan labari ne zai kai kunnuwan waɗanda ba musulmi ba, ko waɗanda akwai cuta a cikin zukatansu, ko masu taraddadi, ko wani abu makamancin wannan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce a ƙyale ki, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi maganin waɗannan mutane. Shi yasa malaman tafsiri suke bayanin cewa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, jahidil kuffara wal munafiqin, kayi jihadi wa kafirai ko akan kafirai da kuma ainihin munafikai. Sai suka ce to kafirai ana musu jihadi ne bisaifi, da ainihin takwabi, munafikai kuma ana musu jihadi ne bil qawli, da ainihin magana, ai musu wa'azi, ai musu gargaɗi, wato wajen da ya kamata a ainihin musu bayani ai musu bayani, inda ya kamata ai musu gargaɗi, ai musu kashedi, to ai musu kashedi. Saboda haka munafikai ana musu wa'azi ne, kafirai kuma ana yaƙansu da ainihin takwabi ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a cikin wannan aya, haka malaman tafsiri suka fassara. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa Umar dan Khattab ba zai ba shi dama ya je ya kashe Abdullahi bin Ubay bin Salul ko kuma ya kashe ainihin munafikai ba, saboda kada mummunan labari ya watsu cewa ai Muhammadu yana kashe sahabbansa, su da suke tattaruwa a wajensa suna son ya karantar da su addini ko ya karantar da su alkur'ani, to amma sai karkashe su yake yi. To wannan zai sa masu rauni ba za su zo su tattaru a ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Saboda haka a lokacin sai manzon Allah ya hana a je a kashe Abdullahi bin Ubay bin Salul. Amma Umar dan Khattab radiyallahu an shi kan ya nemi izini kuma ya yi yunkurin haka. Da yake Sayyidina Umar yana ɗaya daga cikin masu zafin nama, ba sa barin abu ta kwana. Kuma dama a kowace al'umma dole sai an samu irin waɗannan mutane, saboda idan ba da su ba waɗansu mutane ba za su gyara zamansu ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore wa manzo Allah ire-iren waɗannan mutane. To shugaban munafikai dai an kunyata shi a cikin waɗannan ayoyi, saboda haka sai ya faɗi ƙasa babu nauyi, baya da ƙima. Shi ya sa ma ɗansa ya zo ya tsare ƙofan birnin Madina, ya ce wallahi idan annabi bai ba shi dama ba, wato bai ba da ubansa dama ba, ba zai bar ubansa ya shiga birnin Madina ba. Sai annabi ya ba da ubansa dama tukuna ya ƙyale shi ya shiga cikin birnin Madina. Ba shi ne yake cewa la irjana ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal ba? To shi ne kaskantacce, yanzu shi ne za a hana shi shiga birnin Madina. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a'a, Ya ce wa ɗan Abdullahi bin Ubay bin Salul, ba za a yi haka ba, ka ƙyale shi ya shiga, domin saboda Allah yana musu ainihin wato riƙon talala ne, zai zo ya yi maganin su. To haka manzo Allah ya dawo daga wannan yaƙi wanda ake kiransa Gazwatul Muraisi ko kuma Gazwatu Banil Mustaliq. Wannan yaƙi wanda manzo Allah ya je aka samu matsaloli masu yawa. Ko da yake akwai wani ma babban al'amarin da ya faru a wannan yaƙi na ainihin abin da munafikai suka yi ta yayatawa na ainihin ƙazafi wa matar Annabi radiyallahu anha, ita ce Nana Aisha radiyallahu anha. To lallai wannan bayani sai a darasinmu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala, tun da lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya